Menene sunanki?
Sunana Ofa Jacob.
Ki ɗaga murya ma.
Sunana Ofa Jacob.
Ofa Jacob. Shekarunki nawa?
28.
A ina kike da zama?
Ina zama a Yolde Pate.
To, me sana'arki?
Ina aiki ne a hotel.
Wani hotel?
Happy Day Guest Inn a Target Junction.
Ok, a Target Junction ne hotelin yake?
Eh.
Ba a Karewa ba?
Babu.
To, ba mu labari mana, me faru?
Jiya ne da nake reception na wurin aiki.
Ki ɗaga murya.
Sai wani gaye ya zo su da wata. Sai suka ce suna son ɗaki. Sai na ce musu ɗakin 10,500 ne ya rage. Sai suka ce mun to ba damuwa. Sai na cika ma, sai gayen ɗin, sai na ce ya zo in cika masa form. Sai ya ce in kawo form ɗin zai cika da kanshi. Shine ya cika form ɗin, da ya cika sai na kai su ɗaki. Da na kai su ɗaki sun je sun zauna like mu ce 40 minutes ko 45 haka. Sai gayen ɗin ya fito. Da ya fito ya ce to.
Me wani suna ne gayen ɗin ya?
Sunan shi Mose Adamu.
Dama kin san shi ne?
Ban waye shi ba. Wai daga Yola Town ne ya zo.
Mose Adamu?
Yes, daga Yola Town. Sai ya ce to gashi babe nashi tana cikin ɗaki. Bari ya je sayo abu. Budurwan shi.
Okay.
Tana cikin ɗaki, bari ya je siyo abu a waje yana dawowa. Sai nan da minti 30 kai kan dai sai na ce bari in zagaya, maybe akwai wanda sun tafi sun bar ƙofa a buɗe, bari in je in duba. Shine na fita, na fita gefen su sai na tayar cewa ƙofan ɗakin su bai rufu duka mai kyau ba. Sai na je na yi knocking ba a amsa ba. Sai na gama buɗewa. Da na buɗe sai na kunna wuta, ba kowa kan gado kuma ba mutum a cikin ɗaki. Sai na leka ta banɗaki, wutan a kashe, shine na kunna shi ma. Sai na ga kawai gawan mutum ne a kwance.
Na?
Sai na ga gawan mutum ne a kwance da jini. Shine Eh, wata kenan na macen ɗin.
Gawan mutum?
Shine tana kwance. Sai na fita a gugu, like urgently sai na je wurin supervisor na. Na ce mata to ga abin da ya faru fa. Gayen nan fa ya je ya kashe babe na a cikin wannan wurin. Na je na same ta ba ta da rai. Shine ta ce mun to shikenan, shine ta kira manajan mu.
To amma kin ce lokacin da suka zo su biyu, mene shi Mose ɗin yake riƙe da shi?
Yana riƙe da jaka ne, school bag haka ne yana rataye da shi a baya.
To lokacin da zai fita fa?
Tare da jakan ɗin ya fita da shi.
Ok. To ke baki tambaye shi tunda ya zo ya shiga da mutum kuma ya fita shi kaɗai, baki tambaye shi na ɗayan ba?
Eh, ya gaya mana kafin nan mu yi mishi magana ma, ya ce gashi budurwan shi fa tana ciki, zai je sayan abu ne zai dawo. Ya ce to bari ya je sayo abu a waje a bakin gate. Ni na ɗauka akwai kasan da yake akwai shago a ƙofan gate namu ne. Na ce ko zai je siyo abu ne a wajen. Ya ce bari ya je ya dawo.
To wani yanayi ne yanzu kika ga ita budurwan nashi a ɗakin?
To ni dai na gan, da na shigo na gani ba ta da rai, jini ne kawai a wurinta. Shine na fita.
To amma bayanan da yake hannunmu yanzu akan an yanke kai ɗin an tafi, me gaskiyan lamari?
Eh to da ni na je ka san a rikice nake da na ganta da jini. Ban duba ko da jinin da yake a ƙasa mutum ya mutu, ban duba ko akwai kai ko ba kai ba.
Me rikitar da ke?
Shine na je wurin supervisor, shine na gaya mata.
To ku dama idan mutum ya shiga ba ku irin jin wani motsi ko su ku saurara ko akwai matsala wadda za ku kawo ɗauki ma mutum yayin da yake buƙatan ɗauki?
Eh to, in idan mun ji ihu ko wani abu ko ana buga ƙofa da ƙarfi a wannan ɗin, muna iya zuwa mu kwankwasa mu tambaya da damuwa ne, me akwai, me ne yake tafiya. Mostly kamar wayanda ana ɗauko su nan faɗan su yawancin akan kuɗi ne in ba biya su ba. Sai mu je Like wayanda an ɗauke su sex workers, in an ɗauke su.
Biyan su kuɗi me? In na fahimce ki, hotel ɗin ma wurin kai mata ne a je a yi.
Zuwa tare suke yi da mutanen ɗin.
Okay.
Bara mu san ko daman sun shirya kuɗi ba, sai dai a faɗa ne za mu tayar cewa ashe ma ba budurwan ba ne, sun shirya ne za su biya juna, sai kuma garin biya sai a ga suna faɗa da juna.
To amma ɗakin ɗin yanzu babu abin nan ne, wato ko irin kyamara wanda zai haska idan wani mutane sun zo za ku iya gane kamanninsu?
Gaskiya ba kamara a ɗakin.
To shi Mose nan sau nawa ne kin san yake zuwa wurinku?
This is the first time I'm seeing.
Me First time?
Jiya kenan kaɗai na gan shi. Like yanzu ma ban san zan waye shi ba don jiya ya sa hula ne a kan shi kuma da dare ne.
To yanzu wani shawara ne za ki ba mutane domin gudun kar su faɗa halin da wannan yarinya ta faɗa?
Eh to.
Ni a yanayin babu kamar mu matan kenan. Wanda ba mu sani ba, bai kamata mu bi shi. Mutum ya ka haɗu da shi a hanya, baka san daga ina yake ba. Ka bi shi don gashi nan zai zo ya biya ka ko kuma zai yi abu da kai na minti kaɗan.
Biya ka ko biya ki?
Biya ki, like, ya abu da kai na minti kaɗan ka ce don kuɗi sai ka bi shi. Bai kamata ba, wanda baka san shi ba, baka san shi ba, bai kamata ka bi shi ba kawai. Kuma
To kina nufin kin ba su shawara kenan, amma su dinga zuwa hotel ɗin ne kada ku zo ko kuma kar su dinga zuwa?
Hotel kan wurin business ne.
Ok, kasuwanci ne ake yi, me kuke sayarwa?
Yanzu haka masu tafai ba wai dole wayanda suna nan a wurin nan ana zuwa an yi shi gungun don a yi iskanci ba ne a wurin. Akwai wayanda ba 'yan gari ba.
To me ake yi a wurin?
Za a zo a wanda yana yin tafiya ba a nan zai kwana ba. Ya zo bai san kowa ba, dole zai kama hotel ya kwanta wurin ya ci gaba da tafiyansa washe gari. Wani kuma aiki ne ya kawo shi.
To yanzu ina supervisor ɗinki?
Supervisor na, gashi nan muna tare da ita.
Ne?
Ga ta nan muna tare da ita.
Me sunanta?
Ita ne wanda.
Ok, supervisor. Ba mu sunanki.
Sunana Ifarta Caleb.
Ki ɗaga murya.
Sunana Ifarta Caleb.
Ifarta Caleb?
Yes.
Shekarunki nawa?
33.
A ina kike da zama?
Ina zama a Gimba Road.
Me sana'arki?
Ni supervisor ne a hotel.
To ba mu wani hotel ne?
Happy Day Guest Inn Annex 2.
Na?
Happy Day Guest Inn Annex 2.
Happy Day Guest Inn Annex 2? To ba mu labari, ga ki yanzu a hannun jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa.
Jiya around 8, irin 8 something, akwai guest. Ina zanne a reception, ya shigo, aka booking mishi ɗaki, ya biya, amma ya sa long sleeve baki haka, ya ɗan sa face mask da P-cap. To da zai cika form shine ya sauke face mask ɗin. Sai ya cika form ta kai shi, ina wurin ina zanne. Da ta gama komai sai ta zanna don da sauran ɗaki. Da ta gama attending nashi, ta kai shi ɗaki sai ya dawo.
Nawa ne ya biya kuɗin ɗaki?
10,500.
Kwana nawa kenan?
Kwana ɗaya.
Okay.
So bai jima ba sai ya zo da jaka, don ya zo da jaka zai fita. Ya ce babe nashi tana ciki, bari ya je siyo abu yana dawowa. So sai ya fita. Can anjima muna zanne da ita, already na sa ruwan wanka don kusan to 11 kenan. Past, irin past 10 haka. Shin ta ce kai bari ta je ta duba fa yarinyar nan bata fito ba. Sai ta zaga, dama already in na zagaye ta gefen nan na dawo, ita ma za ta iya ta je ta zagaya, sai in zanna reception. Ba ma bari reception ba kowa. For security reasons, wani zai iya zo ɗauka abu ya tafi. So ina zanne ta je kenan. Na je dai na je na duba na dawo, ban bi ta wurin ɗakin shi ba. So sai na zo na ɗauki ruwa na shiga ciki, shine ta tashi. Ta je ta bi ni a baya don hanyar wuri ɗaya ne haka. Sai ta je ta duba kenan, shin ta bi ta office na da ta ga abin da ya faru. Shin ta zo ta gaya mini kuma immediately tun da abu haka. Immediately sai na kira manager. Na gaya mata ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa.
To wani yanayi ne kuka samu ita yarinya ne?
Eh to ban shiga ba, amma due to abin da ta gaya min, gashi gashi ni I was scared.
Me gashi gashi ne?
Akan ta sami yarinya a bathroom an kashe ta, jini kawai take gani. So ni kamin nan ce zan je in gani, nace bari in sauri in informing management ga abin da
Amma an kashe ta ne ko kuma bayan kashe akwai abin da aka cire a gangan jikin?
To gaskiya ni ban shiga ɗakin na gani ba.
To amma har yanzu baki yadda babu abin da aka cire ne?
Na gani an yanke kanta.
To me yasa ba ke son ki faɗa an yanke kai? Ba ke tunanin ko masu sauraro za su ɗauka akwai abin da kike ɓoyewa?
Ba abin da nake.
To me yasa ba ke son ki faɗa an yanke kanta?
Saboda dama ban gani da idona ba, a hoto ne yanzu kawai na gan shi da
To yanzu da an nuna miki a hoto gawan kuma gawa, hoton gawan ne kuma babu kai.
Babu kai.
Menene za ki gaya mana haka?
Zan gaya muku akan cewa jiya an yanke kan wata VIP.
To idan kuna wurin har mutum zai shiga a yanke mai kai a tafi da kai ɗin, sannan ku ba ku ji ba, ba ku ɗauki mataki ba, kuma ba ku gaya ma jami'an tsaro ba, ki tunanin watakila wasu za su ji tsoron zuwa hotel naku ne ma?
Shi yasa da ta gaya mun haka na yi sauri na kira management saboda su ta informing.
Yanzu ina kai ɗin yake?
Gayen da ya zo da ita shine ya tafi da
Men sunan gayen ne?
Eh, Moze Adamu.
Moze Adamu. To yanzu ya za mu yi mu gane Moze Adamu ne?
Ya ba mu information nashi. Da anguwan da yake da numban shi.
Mun ɗauki information nashi gaba ɗaya, shi yasa muke da guest form. Muna cika guest form.
To banda Guest form, ba ku gaya ma jami'an tsaro wayanda suka shigo wurin ku idan ba ku yadda da su?
Muna submitting.
Kin ji mana, ke kika ce ya shigo da face mask, ya sa eye glass, ya sa face cap, duka dai fiskan sa rufe.
Ba eye glass.
Ok, ba eye glass.
Eh.
To amma za ki iya gane shi yanzu in kin gan shi?
Gaskiya ba zan iya gane shi ba saboda bamu haɗa fuska da fuska da shi ba. Ni ina zanne ne haka, ya zo direct zuwa reception. Ita ne da ta kalle shi.
To wani shawara yanzu za ki ba masu zuwa hotel nasu domin kar su faɗa halin da wannan yarinya ta faɗa?
Gaskiya ne shawaran da zan ba ma yara 'yan mata, gara ka nemi wani business naka kaɗan, ko da ma yaya ne kankantan shi kai, ko gara ka yi aiki a ƙarƙashin wani ko da ma yaya ne a biya ka, din ka haɗu da wani baka san shi ba, baka san me yake ɗauke da shi ba, ya zo ya kwana da kai, zai iya baka cuta, zai iya kashe ka kamar yadda ya faru. Zai iya kuma ya ku fita ya ce ku je wani wuri ya kidnapping naka ya tafi da kai. So shawaran da zan bayar akan ka yi iskanci, gara ka nema business da za ka yi na kanka.
To amma hotelin ba ku da jami'in tsaro ne a wurin wanda yake lura? Menene sunanka?
Sunana Habibu.
Za ka ɗaga murya, ba mu ji ba.
Sunana Habibu.
Habibu waye?
Habibu Isa.
Shekarunka nawa?
Shekara 55.
A ina kake da zama?
Ina Zango.
Kwatanta mana gidan ku a Zango.
Zango yana daidai masallacin inda almajiran nan suke.
Ok.
Gidan Malam Usman.
Banda wurin na kana da wurin aiki?
A, ina aiki a Happy Day.
Na?
Happy Day Guest nake aiki.
Happy Day Guest Inn?
Eh.
Hotel ne ko?
Hotel ne.
A ina hotelin yake?
Yana Target Junction.
To ba mu labari mana, me yasa kai kuma yanzu ga ka hannun jami'an 'yan sanda?
To an ce ni dai, an ce ni security ne.
An ce ne, kai ba security ba Ka ji mana, waye ne ya ce?
A wani misali ba. Mu ne security a wurin.
Ok, amma ba an ce ba kenan.
Eh, mu ne muke aiki a wurin.
To me ya faru da kuke a wurin aikin ku ne?
Eh, ina aiki tun da safe har dare. Sai aka ce to in zo in huta. Abokin aiki na shi ma ya zo ya karɓa. Sai na zo na kwanta.
Ƙarfe nawa?
Ƙarfe 8 ya yi lokacin.
Na Na dare?
Na dare.
Ok.
Ina aiki tun da safe.
Ok.
Har dare ya aka ce in zo in huta. Na zo na kwanta. Kaga ba zan iya gane menene yake tafiya a ciki ba. Sai an zo an tashe ni aka ce ga abin da ya faru.
Wai me ya kace ma ya faru?
Eh, oga mai hotel ɗin ne ya zo ya ce ga abin da ya kasance, yarinyar nan an ya zama babu, wani ya zo ya karɓi ɗaki, ya zo ya kashe ta bayan gida.
A cikin hotelin kenan?
Eh, a cikin hotel ɗin. Sai mu zo mu kama, mu fitar da gawan ɗin.
Eh.
Mu fitar da gawan.
Ok.
Eh, saboda motan police ya zo za a ɗauke ta.
Ok, ku kuka ɗauki gawan kenan?
Eh.
To wani yanayi ne kuka ganta?
Eh, kaga yanayin da ka, kamar yadda ka ji an faɗa ɗin haka ne.
Ka gaya mana mana, ai mu ba mu a wurin ai, kuma mu ba mu gadi a hotel
Da muka je muka ɗauka muka samu kamar an yanka ta ba kai a jikinta.
Kama ne ko ba kai?
Ba kai.
Ba ku ga kai ɗin ba. To yanzu mu kasan idan kana zaman aikin tsaro ne a hotel ɗin, sannan a zo a shiga da mutum, a yanka har a cire kai har a tafi. Wani tsaro ne a hotel ɗin?
To komai sai an baka go ahead cewa an baka doka, duk wanda zai shiga nan in ya zo da bora nan kai checking nashi.
Ok, masu mai hotel ɗin, manager kenan bai ba ka ji mana.
In an baka doka kai hakan din, kana da ƙarfi saboda ko da za ka yi hayaniya da wani za a ce masa wannan doka ne.
Ok.
Amma in ka ce za ka yi na kanka ba zai haɗu ba.
Yanzu kenan kana nufin shi manajan ɗin bai baka doka ku bincike duk mai shiga?
In an ba da doka wurin da ana gadi za a kawo abin da za a gwada mutum, za a gwada ba kowa ya zo ya san cewa yana ana checking a nan.
Eh.
Eh.
To amma babu ne kenan ba ku To yanzu wani shawara za ka ba manaja na hotel ɗin saboda kar hakan ta dinga faruwa a wurin?
Babu shi. Eh, saboda ya kamata security na nemo musu abin da za su dinga yi checking.
Kayan aiki kenan.
Kayan aiki.
Amma suna biyan ka kuɗin gadin da kake yi?
Suna biya na.
Nawa suke biyan ka?
Suna biya na 20,000.
A wata ko a rana ko a dare?
A wata.
A wata.
Eh.
To yanzu wani shawara za ka ba masu zuwa kuma kar su faɗa halin da wannan yarinya ta faɗa?
Eh, masu kamar irin 'yan mata wanda suke zuwa ba, shawaran da za mu ba su, su san in ba sun waye mutum ne bai kamata mutum baka waye shi ba ka tashi ka bi shi. Bai yi daidai ba.
Ok, kar su bi mutum zuwa hotel.
Kar su bi Eh, wanda baka san shi ba.
Ok.
Eh.
To mazan fa?
Eh.
Maza fa, wani shawara za ka ba su?
Maza abin da zan ba su shawara ba, wannan abun da suke yi, Allah Ubangiji ya sa su daina, ba abun arziki ba ne.
To amma lokacin da ake yanka wuyanta ne, ba ku ji wani motsi ko wani ihu?
Wallahi ba abin da muka ji.
Ko akwai kaɗe-kaɗe da rawe-rawe?
Ba wani kaɗe-kaɗe, ba kiɗa ko kaɗan a wurin.
To me kuke tuhuma ku abin da ya kawo haka?
Abin da ya kawo.
Ba ku ji komai ba nan?
Wallahi to inda muke din yana da nisa da wurin, ka san muna bakin gate.
To shi mutumin da ya zo da ita, ka gan shi ne dama?
A ban gan shi ba.
Lokacin fita fa?
Lokacin da aka ce yanzu yin futa ne.
Ok, lokacin kai baka nan kenan.
Hakan na gaji ne aka ce yanzu yin futa.
To, kamar dai yadda kuka ji wannan tattaunawa da muka yi da wayannan da suke hannun jami'an tsaro yayin da muke gudanar da bincike domin mu gane gaskiyan abin da ya faru da nufin gano wayanda suka aikata. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarnin a faɗaɗa bincike. Hakan an dawo da wannan bincike babban sashin gudanar da binciken manyan laifuffuka, wato CID. Muna tabbatar ma da al'umman jihar Adamawa za mu faɗaɗa bincike, za mu tattara hujjoji, sannan kuma duk wanda aka samu da hannu cikin aika-aikan nan za mu gurfanar da shi gaban shari'a domin ya girbi abin da ya shuka. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma, duk wanda yake da masani game da wannan da muke nema, to ya gaggauta gaya ma jami'an tsaro bayanai na sirri domin mu cimma buri da cika hannu da.